Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye. Na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga waɗanda suka danna mana ƙararrawa kuma, sai su ci gaba da yi mana comment tare da like don samun ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu cikin sauƙi. Ɓangaren yaya Maryam kan babu wanda ya san me ya faru, sai ga mijinta har gida ya zo yana ba su baba haƙuri akan abin da yake mata, sannan ita ma ya bata haƙuri da neman afuwarta. Babu irin tambayar da Ayya bata yi ma Ahmad ba akan ya suka yi da mijin Maryam ɗin, amma ya ƙi faɗa, ya ce shi babu komai. Ƙyale shi Ayya ta yi kawai ba don ta yarda ba, amma ta fahimci ko ma menene shi ne ya aikata shi. Kuma ko Maryam ɗin ma bata san asalin me ya kawo gyara a cikin lamarin auren nata ba. Matsaloli sun sake kunno kai tsakanin Samina da Ahmad, don ta sake burkice masa ya rasa kanta. Gashi yanzu abubuwa yake gani a wajenta wanda ba shi ne ya siya mata ba. Ya san kuma iyayensu ba su da ƙarfin saya mata, don har waya ta canja. Tun tana ɓoye masa har komai ya fito ya gane komai, kuma har wayan ma ya gani. Duk iya tuhumar da ya mata kuma ta ƙi sanar masa gaskiya. Abin da ke ƙara tada mishi hankali kuma da ita, sam yanzu ba ta jin sharkarsa balle a kai ga tsoro. Ƙiri da muzu take masa rashin kunya idan ya mata faɗa a kan kuskure. Dan akan wayar nan da ya gani a hannunta sosai rikici ya ɓarke a tsakaninsu, har ta kai su ga zuwa gaban kakanni. Saboda maganar ta je wajen iyayensu mata, su kuma suka gumtsa wa mazan. Daga nan ne kuma su iya suka ji suma. Malam Rabi'u kuma ya kira Ahmad ɗin da Samina domin ya ji gaskiyar magana. Da farko Samina ta Musa, amma da ta ga babanta na neman dukanta a wajen sai ta faɗi gaskiya. Ran kowa ya ɓaci ranar a gidan, don haka take a wajen Malam Rabi'u tsoho mai ran ƙarfe ya tsaida watan bikin Ahmad da Samina. A cewarsa ko haya gwara a kama musu su fara zama kafin Allah ya hore a san abin yi. Kowa ya ji daɗin yanke hukuncin da Malam ya yi, don kuwa kusa aka saka bikin wata 2 kacal. Lokacin Samina ta gama exam ɗinta. A cewar Malam ta je gidan mijinta ta ƙarasa karatun tunda dama shi ne ya nace akan sai ta yi. Wannan abu ya mugunta da hankalin Mama Gaji da Samina, don zuwa yanzu dai gaba ɗaya tunaninsu ya karkata ne ga Ma'aruf da ke kashe ma Samina kuɗi, tamkar bai san ciwon su ba. Ahmad ko ji yake kamar an masa rahama don sakau ya ji shi, shi kansa dama a buƙace yake da auren ainun. Sosai hankalin Mama Gaji da Samina yake a tashe. Tunda suka baro sashin su Baba Rabi'u sai suka kasa zaune suka kasa tsaye. Samina da ke share hawaye ta ce, wallahi mama ba na son shi yanzu. Kina ji fa wai ɗakin haya ɗaya za a kama a ajiye ni kafin komai ya warware. Har sai yaushe ne komai ɗin zai warware a gare su baki ɗaya? Tunda muka dawo rayuwar gidan nan a talakawansu muka iske su. Shekara kusan 18 ba su yi arziki ba, sai yanzu da za a cuce ni za a ce zai zo. Wallahi na ma kula danginmu ƙashin tsiya ne da su, shi yasa duk wanda suka ga Allah zai ɗaukaka sai su nemi durƙushe shi. Kaf yaran gidan nan da suka yi aure tun daga kan su yaya Maryam har zuwa su yaya Binta, wace ce ba a cikin wahalar rayuwa ba? Kowacce matsalolin fatara da babu duk sun ishe su. Duk sun lalace sun zama wasu tsofaffi sa'anninku. Babu wata mai gidan nuna masaha a cikinsu. Mama kin ga kuwa gidan Ma'aruf inda zai ajiye ni? Wallahi ko za a haɗa kaf dukiyar ahalinmu ba za ta sayi wannan gidan ba. Na rantse da Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan zauna da Ahmad ba. In ba haka ba kuwa Allah guduwa zan yi daga gidan nan baki ɗaya. Ki gudu ina? Babu inda za ki je yarinyata. Dole ne ko suna so ko ba sa so su baki wanda kike so. Don ko ni ban amince ki rayu da Ahmad ba. Yaron da ko rigar sakawa ta kirki bai da ita, ki kwantar da hankalinki, duk na san maganin su. Ni warki ce daidai ƙugun kowane shege wallahi. Iyakaci dai su ce ya miki wahala ko? To su faɗi duk abin da ya miki za a biya shi don su ne matsiyata.
Samina da ke shashshekar kuka ta ce, "Yo mama, dukkan wahalar ma da ya min ɗin ta nawa ce? Wallahi na san ko Ma'aruf ya ji sai ya ninka masa ma abin da ya kashe min ɗin." Tsaki mai ƙarfi Mama Gaji ta ja tana yin ƙwafa. Ji take a ranta ko da aurenta zai sake mutuwa ba za ta yarda Samina ta auri Ahmad ba. Don ta san ko barin gidan nan ta yi akan auren Samina da Ma'aruf gaba za ta ci ga Samina da Ma'aruf da su za ta ci gaba da zama idan suka yi auren. Tunda dai su zai jiƙa su da nera. Duk surutun da Mama Gaji ke yi ita da Samina a kunnen Baba Yusha'u ne da ke alwala a tsakar gida. Amma sai ya nuna tamkar ma bai ji ba, ya ajiye butar hannunsa ya fita. Ammi ma duk a kunnenta komai ya faru, amma sai ta kamar bata san ana yi ba. Dan dai ita ba kishiyar uwa ba ce da ta ba su shawara akan su yi haƙuri, kar zan zuciya ya kwashe su su yi gudu da waiwaye. A tsaitsaye Baba Yusha'u ya shiga sashin iyayen nashi da Baba Iliyasu sun ɗan yi magana suka fito a tare riƙe da Malam Rabi'u zuwa masallaci, inda a can suka iske Baba Hamza ma. Ya yi mamakin ganin Malam a masallaci yau, dan sam baya iya fitowa. Ya kai kusan wata 4 ma ko waje baya leƙowa don ya tsufa sosai. Sallah aka tayar, bayan an idar da sallar ne mutane na niyyar fita, Malam Rabi'u ya saka Baba Liman roƙon alfarmar su dakata. Babu musu aka yi ta dawowa ciki, ciki kuwa har da Ahmad da abokansa. Shi ma ya yi mamakin ganin kakan nasa a masallaci. Jira yake kawai su fito ya tambaya lafiya. Mamaki ya sake kama shi jin liman ya ambaci cewar malam ne ya ce jama'a su yi masa alfarmar tsayawa. Abu tamkar daga sama ya ji ana ɗaura aurensa da Saminarsa. Mutuwar zaune a wajen, duk taɓashin da abokansa suke yi na alamar tambaya da taya murna bai iya kula kowa ba. Bayan an kammala ɗaurin auren jama'a suka shiga zuwa bashi hannu suna taya shi murna. Hannu kawai yake iya miƙa musu yana amsawa da amin a saman leɓɓa, amma a zahirin gaskiya baya tare da duniyarsu ma sam. Falalu ƙanin Samina da suke uba ɗaya, wato ɗan ɗakin su Umma Rumana ne ya shiga gidansu da zancen ɗaurin auren. Babu shiri Samina da ke ban ɗaki tana wanka ta jawo zani ba tare da ta ɗauraye kumfar jikinta ba. Ta fito kamar wata taɓaɓɓiya tana faɗin, "Kai Falalu, uban me nake ji kana cewa?" Yaron ya ɗan sha jinin jikinsa, hakan ne ya saka shi haɗiye murnar da yake yi yana komawa bayan amminsu ya ɓuya. Samina ta daka mishi tsawa tana sake tambayarsa abin da ya faɗa. A daidai lokacin ne Mama Gaje ta yo waje ita ma daga ɗaki. Dan da sallah take yi, saboda sauri har tuntuɓe ta yi, kaɗan ya rage ma ta faɗi, ta dai samu ta riƙe ƙarfen barandar su. Falal da ke laɓe a bayan Ammi da ta yi tsayuwar sojan badakkare ya ce, "Ai dai malam ne ya ɗaura miki aure da ya Ahmad yanzu a masallaci." Wani ihu Samina ta kurma tana buga tsalle za ta dire ƙasa, sai ga ta wanwar a suma zani a gefe. Jikin Umma Rumana na rawa ta ja zanin gadon Ammi da ke akan igiyar shanya ta lulluɓa wa Samina saboda tsirara take. A lokacin ne kuma iyayensu maza duk suka shigo har ma da su Ayya da matan Baba Iliyasu. Dan ca suke wani abun ne ya faru da Saminar. Ahmad ma da Mudansir sai ga sun shigo. Nan fa kowa ya rufa akan Samina yayin da Mama Gaje ke ta kuka akan ba za ta yarda ba idan ‘yarta ta mutu. Tunda ta ce ba ta son auren, me yasa za su yi mata auren? Kalaman Mama Gaje sun fahimtar da kowa daga ina matsalar take. Hakan ya sa Goggo zara jikinta ta bar sashen ganin an zuba ma Samina ruwa. Ta dawo hayyacinta. Samina da ke hawaye ta fara sakin sambatu. "Wallahi ko za ku haɗa wuta ku saka ni ba zan zauna da Ahmad ba. Na ce ba na son shi. Na rantse da Allah sai ya sake ni, in ba haka ba kashe shi zan yi. Wallahi sai na yanka shi da wuƙa idan kuka matsa sai na zauna da shi. Ran da aka kai ni a ranar zan kashe shi, gara ma na ƙare rayuwata a prison da na zauna zaman aure da shi." Da sauri Baba Yusha'u ya buge bakin Samina ya kuma kai hannu zai doke ta, Baba Hamza ya riƙe hannun yana girgiza masa kai. Daga ƙarshe ma sai ya ja hannunsa suka fice, Baba Iliyasu na biye da su. Mudansir da zuciya ta zo masa kusa ya nuna Samina yana zagi, "Banza kawai marasa tunani. To don uwarki sai ki tashi ki kashe shi, gashi nan butulu kawai mai manta alkhairi. Kwaɗayayya mara tarbiyya. Idan kika kuma zagin ya Ahmad a wajen nan, wallahi kafin ki kashe shi ni sai na kashe ki don uwar." Bai ƙarasa ba jan hannun Mudansir Ayyatai tana share hawaye. "Kaga ya isa haka Mudansir, Idan ita ba ta da hankali, kai ma ba ka da shi ne? Kun ga ku wuce mu je. Ta yi magana tana jan hannun Ahmad da ke tsaye kawai yana kallon kowa kamar TV. Ko da suka koma sashinsu ma zama kawai yayi ya dukar da kansa ƙasa yana kallon simintin ƙofar ɗakin iyayen nasa. Yayin da Mudansir da Abu ke ta zage-zage, Fa'iza da Zainab na taya su. Sadiya ko tana da sanyin hali tamkar su Ahmad, sai ta shiru kawai tana share hawaye. Gwaggo kuwa ai sai kamar rantse bata san me ake yi a gidan ba, sai aikinta take kamar komai bai dame ta ba. Nan ko jin zuciyarta kawai take tana tsintsinkewa kamar za ta faɗo ƙasa saboda tsabar damuwa. Cikin lokaci ƙanƙani gidan ya harzuƙe da dan bakin Samina bai mutu ba, sai da Baba Iliyasu ya lakaɗa mata dukan kawo wuƙa ta yi tiɓis don ko yatsa ba ta iya ɗagawa. Mama Gaje kuwa ta fasa kuka da kururuwar za a kashe mata ‘ya. Kafin ka ce kwabo labari ya fara fitowa unguwa, dan duk maƙota na jin abin da yake faruwa. Yanda Samina ke ambaton ƙiyayyar Ahmad a bakinta, abin na ba wa kowa mamaki. Duk da dai an fahimci har da ruɗin ƙyale-ƙyalen duniya ke kwasarta, amma tabbas akwai ziga da ke aiki a kanta. Ba kuma kowa ba ne ke ziga ta sai mahaifiyarta Mama Gaje, sai ko Inna Mari kakarta da ita ma ta yi ɗare-ɗare a zancen. Gefe kuma ga su Nafi suna yi ta waya da Zahiri idan sun zo gidan don duba ta. Dan dukan da Baba Iliyasu ya mata, ciwo ya sa ta sosai ko magana mai ƙarfi ba ta iya yi. Kuma Ahmad ɗin dai da take munanawa shi ya nemo mata likita ya duba ta. ‘Yan kuɗin da ke aljihunsa na ɗinki da su ya biya kuɗin magani da duk abin da ake buƙata. Tun ana ma Samina mazurai har iyayenta maza suka koma lallashinta da kwantar mata da hankalinta don ta fahimci halin da ake ciki. Sai dai sam ta ƙi fahimta ɗin. Tsawon kwana 4 abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ma neman ɗakin da za su zauna haya ake yi. Ahmad ko ya ƙi cewa komai sai bushewa yake a tsaye saboda damuwa har ya fara duhu. Ga shi abin na neman taɓa masa aikinsa na ɗinki don yanzu ya daina yin komai sai tunani. Wanka wannan sai Ayya ta saka shi a gaba yake yi, haka ma abinci sam baya son ci sai an matsa mishi da faɗa. Yana ƙaunar Samina sosai, duk wannan haukar cin mutuncinsa da take yi ba ma ya jin haushinta. A ganinsa canja masa ita aka yi kawai, don Saminarsa ba haka take ba da can. Gashi duk yanda ya so su haɗu ta ƙi ba da ƙofa hakan. Duk sanda ya aika a kira ta zagi ma take maido masa. Idonta ya rufe gaba ɗaya burinta kawai Ahmad ya zuciya ya sake ta. Yau da ta kasance duk yaran gidan masu aure sun zo gidan akan wannan maganar auren da ta ba kowa mamaki. Masoya sun zama maƙiya. Wane ne a unguwar bai san soyayyar Samina da Ahmad ba, sai dai baƙon da bai wuce sati ɗaya ba. Binta yayar Samina ta kalli Samina da ke kwance a saman gadon Mama Gaje tana sharɓar hawaye. Ga zazzaɓi da ya rufe ta saboda ƙuntata kanta da take yi a 'yan kwanakin nan. Anya Samina kina ganin ko kin ma kanki adalci a wannan gaɓar? Anya kuwa ke ce Samina ƙanwata da na sani mai tsantsar ƙaunar ya Ahmad? Me ke ruɗa ki haka ne kike son tafka babban kuskure da a nan gaba ba ki da hanyar gyara shi? Me ya sha miki kai ne? Samina ki bar miye wa mama wallahi, dan daga ita har Inna Mari babu mai faɗa miki gaskiya akan batun nan. Kwaɗayi ya rufe muku ido ko? Duka kun manta Ubangiji da ke bayarwa bai manta da shi ya Ahmad ɗin ba. Sannan kuma ai ba Allah ne ya sanar muku shi ma ba zai taɓa yin arzikin ba. Duk gwamnan da kika gani ko ɗan majalisa ko minista ko kwamishina ko shugaban ƙasa ko wani ma'aikacin gwamnati to shi ma a baya talaka ne. Ki je ki bibiyi tarihinsa ki ji talakan nan da zaki aura wata rana shi zaki buɗe ido ki gan shi a wancan matsayin da wa'incan mutane suke a kai. Wallahi da na auri mai arziki gara na auri talaka mai arzikin tare, ko ba komai zai mutunta ni ya girmama ni. Sannan ko mata 1000 ya a bayana sai ya fi nuna kulawarsa a gare ni fiye da su. A wannan zamanin kuma Samina yanda maza suka lalace da wulaƙanta mace a gidan aure, wallahi ka samu mai maka soyayya irin ta ya Ahmad ka gama more rayuwarka. Kwanciyar hankali a gidan aure ita mace ya kamata ta yi fata a wannan zamanin, ba dukiya ba.
Dan daga lokacin da mai dukiyar kai ki cikin gidansa, to fa ina gaya miki komai zai canja. Dan ki bar ganin farin cikinsa a lokacin da yake neman ki. Ki zauna ki yi tunani, kar ki bari damar ki ta wuce ki. Dan daga lokacin da kika yi haƙuri komai zai zo miki sauƙi. Amma idan kika kai Yaya Ahmad bango, wallahi Allah zai iya sakin ki. Tun a sannan za ki fara nadama har ƙarshen numfashinki. To masu sauraro, a nan zan dakata a cikin wannan karatu namu mai suna Gudu da Waiwaye. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba don kawo muku ci gaban wannan labari. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi.